Duniya makaranta ce, miyo kula kar mu faɗa damuwa. In ka
Salamu alaikum.
Alaikum assalam. Sannu da dawowa.
Yawwa, sannu.
Me kake nufi? Kana nufin yau ma garin masaran zamu ci? A'a wallahi, ba zan iya ba.
Haba Zulai, ya kamata ki kasance mai tausayi. A wannan fa ƙasan da ake ciki, wallahi ko ka nema ma da ƙyar ake samu.
Dama ka san ba za ka iya riƙe ni ba? Me yasa ka auro ni? Ai da ka bar ni gidan iyayena.
Haba Zulai, yanzu duk ƙoƙarin da nake yi ba kya gani? Ban taɓa barin ki kwana da yunwa ba. Duk wuya, duk rinsi, sai na nemo miki abin da zaki ci a cikin gidan nan.
Garin masara da taliyar da kake kawowa shine kake ganin kayi wani abin kirki?
To tun jiya ba mu sa komai abu a bakin ba da ni da mahaifi.
Duniya makaranta duniya.
Amma hakan bai sa na tsaya a gaban shi na nuna masa yatsa ba. Lalle kin cika mara tarbiyya. Wannan ba tarbiyyar da muka baki.
Duniya makaranta duniya.
Ina wuni, Umma?
Lafiya. Lafiya, tashi. Tashi Ahmad. Allah maka albarka. Tabbas irin ku ne wanda iyaye suke alfahari da shi. Ke kuma Zulai, tabbas kin cika mara hankali, mara kunya, mara hankali, mara tausayi. A irin halin da ake ciki a yanzu, maza dole a jinjina musu. Tabbas bari in gaya miki. Ya je ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, ya nemo ya kawo, amma baki gani ba.
Ya ku mata, ku yi wa mazajen ku uziri. Duniya makaranta.
Idan ke ce aka ce ki je ki nemo ki kawo ta hanyar halal, za ki iya ne? Da ku tun daga fitan alfijir har zuwa almuru da ba za ki kawo wannan ɗin.
Duniya makaranta duniya makaranta.
Zan baki shawara a matsayina na mahaifiyarki, in kin ga dama ki ɗauka, in kuma kika tsaya akan ra'ayinki, to tabbas wataran zai koro ki gidan ubanki. Ki zo mu je.
Duniya makaranta duniya makaranta duniya makaranta duniya makaranta.